Alamun rikicin da yake gudana tsakanin ƙasar Nijar da makociyarta kuma tsohuwar aminiyarta ƙasar Benin ya kusan zawa ƙarshe. Bayan da yiwuwar kai ziyarar sabon shugaban ƙasar na Benin ƙasar jamhuriyar Nijar take ƙara ƙarfafuwa. Wasu bayanan sirri sun yi nuni da cewa shugaban ƙasar yana shirya wata ziyara ta musamman zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar a cikin wannan wata da za mu shiga, wato wata na shida idan Allah ya nufa. Wani babban al'amari wanda ake tattaunawa a halin yanzu. Da farko dai tashar Sandar TV Benska tana yi ma daukacin al'ummar da suke bibiyar ta barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya amshi ibadu. Kuma muna ƙara sanar da kukan cewa yanzu mun dawo aiki kadan-gadan bayan da muka ɗauki ɗan ƙaramin hutu na sallah, yanzu mun dawo aiki, wato sai illa masha Allah. Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya sanya wannan sallah mun yi su cikin ƙoshin lafiya. Sabon mataki wanda ake kaɗa ma jamhuriyar Nijar kuma al'ummar ƙasar suke taka rawa da wannan take shine refondation. Wato gina ƙasa domin samun cikakken iko da inci ba tare da dogaro da tallafin koda kowa ba. Wannan shine babban abin da 'yan Nijar suke tattaunawa kuma ya zamanto abin magana a kowane lokaci duk lokacin da aka kaɗa tambura na taken ƙasa da kuma halin da ƙasar take ciki a wannan lokaci. Shin me yake faruwa kuma menene ake tattaunawa? A karan farko tun daga shekarar 2023 ƙasar Nijar ta samu tallafi daga ƙasar Amurka, tallafi na kayan aikin sojoji. Kayayyaki masu tarin yawa da darajar su ya kai sama da dala miliyan 2 wanda ƙasar ta Amurka ta gwangwaje ƙasar jamhuriyar Nijar da su a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Wannan shine abin da ake tattaunawa. Duk da cewa shugabanni sun yi ikirari da lasar takobi kan cewa ba su buƙatar tallafi daga wajen ƙasashen ƙetare, musamman ma ƙasashen Turawa. Sai dai kuwa an hangi ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta amshi wannan kayayyaki wanda ƙasar Amurka ta turo mata. To wasu abubuwa ne wanda 'yan ƙasa ba su fahimce su yadda ya kamata ba, duk da cewa hakan akwai inda yake da ƙalubale mai yawa. Kamar yadda muka sani dai, mahukunta na gwamnatin CNSP ba su ce za su amshi, wato ba su ce ba za su amshi tallafi daga ko da wasu ƙasashe ba. Sun ce duk wani abu wanda za a fito daga ƙasashen ƙetare idan har zai zamanto illa kuma zai zamanto shine dalilin da zai sanya martaba ko kuma ƙimar hukumomi da ƙasar jamhuriyar Nijar ya zube a idanun duniya, to za su yi iya ƙoƙarin su su ga sun nesanta kansu da shi. Idan kuma har ƙasa ce da karan kanta ba tare da roƙo ko kuma nuna buƙata ga ƙasar Nijar ba na abun aka ɗauko haka gaba gaɗi aka kawo, babu dalilin da zai sanya ƙasar Nijar ta mai da hannun kyauta baya. Wannan shine abubuwa biyu wanda suka yi kamanceceniya da juna amma suna da bambanci. Mahukuntan sun ce ba za su amshi kayayyaki daga koda wasu ƙasashe ba, amma idan har aka kawo to ƙasashen za su amsa. Sai dai kuma 'yan ƙasar suna ganin kamar yadda ƙasar Amurka ta zamanto ƙarfen ƙafa ga wasu ƙasashe masu ƙoƙarin tasowa, babban ƙalubale ne ƙasar ta amshi wasu kayayyaki da sunan tallafi wanda za ta turo ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman ma kayayyakin da suke da alaƙa da kayan tsaro ko kuma aikin sojoji. Ba za mu ce wannan abin illa ba ne ba, amma dai ko da ba illa ba ne ba yana da nashi ƙalubalen. Menene ra'ayinku akan wannan kayayyaki wanda ƙasar Nijar ta amsa? A 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasar Benin ta rangwaje sabon shugaban ƙasar ta da rantsuwar kama aiki, wanda shugabanni ciki har da shugaban gwamnatin Nijar Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zin sun halarci wannan taro na bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar, wanda wannan yake nuni da cewa ƙofa a buɗe take ga sabon shugaban ƙasar wajen daidaita rikicin da yake gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. A nashi ɓangaren, Wadigani Ronald yana shirin zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne domin bayyana ma duniya kan cewa rikicin da yake gudana tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu abu ne mai yiwuwa a kawo ƙarshen shi cikin ƙaramin lokaci kaɗan. Wasu bayanan sirri da muka samu sun bayyana cewa a cikin wannan wata da za mu shiga shine ake zaton sabon shugaban ƙasar zai sauka ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma wannan shine zai zamanto matakin farko na kawo rikicin da yake gudana tsakanin ƙasashen guda biyu. Tun a lokacin da ya gabata ko sama da sati 2 zuwa 3 da suka gabata muka samu wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ƙasar Nijar ita ce abin harin sabon shugaban ƙasar a matakin farko wajen kai ziyara ta aiki a lokacin da ya hau kan karagar mulki. Kuma har izuwa yanzu alƙalma ba su canza ba, ƙasar Nijar ita ce matakin farko da ake zaton sabon shugaban ƙasar na Benin zai sauka domin tattaunawa da takwarorin shi na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙasashen guda biyu suna da matuƙar muhimmanci wa junansu, kawai rashin fahimta ce da aka samu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ko kuma yanda tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon yake tafiyar da nashin mulki ya sha bamban da ra'ayin hukumomi na gwamnatin CNSP. Amma kasantuwar kowane shugaba da yanda yake so ya gudanar da mu'amalar shi ta mulki da kuma kusancin shi da maƙotan ƙasashe, wannan babbar dama ce wadda za ta sanya ƙasashen guda biyu su samu fahimtar juna.
Duk da cewa sabon shugaban ƙasar bai bayyana manufa ko a bayyana akan wannan al'amari ba, amma shugaban ƙasar Nijar, General Rami Abdulrahman Tchiani, ya bayyana cewa matsalar ba wai tana tasowa ba ne kai tsaye daga ƙasar Benin. Matsala ce wadda take samo asali daga kolin koli ko inda suke samun komanda na yin aiki ko kuma na abubuwan da ake so su cimma tsakaninsu da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Muddin sabon shugaban ƙasar zai kasance mai aiki wa ƙasar Benin ba tare da sauraron umarni daga sama ba, to mawuyacin abu ne a ga cikin wannan wata da za mu shiga bai kawo ziyara aiki ƙasar Nijar ba. Idan kuma ya kawo ziyarar, wannan zai zamanto matakin farko na tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu domin samun daidaito. Sai kuma inda kalubalen yake, idan har zai kasance na amsar umarni ne daga sama kamar yadda tsohon shugaban ƙasar yake amsarwa. Ko da ya kawo ziyarar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, babu wani abin da zai canza. Yanda al'amarin yake a shekarun da suka gabata, haka zai ci gaba da kasancewa. A ƙudurin gwamnatin CNSP, babu wata dama wadda za ta sanya ƙasashen guda biyu su cimma matsaya idan har ya kasance ƙasar ta Benin ko kuma makociyar ƙasar za ta ci gaba da yin yadda take mu'amalar ta ga ƙasar jamhuriyar Nijar. Amso umarni daga sama da kuma aiwatar da shi a cikin gida. Wannan shine babban abin da ƙasar Nijar ba za ta lamunta ba. Sai dai bayanai suna nuni da akwai bambanci tsakanin yadda yake tafiyar da mulkin shi, inda ya sha bamban da na tsohon shugaban ƙasa Talon. Bayan da aka gan shi yana canza wasu shugabanni na sojoji a cikin ƙasar, musamman ma masu tafiyar da tsare-tsare a fadar ƙasar, har ma da masu jagoranci a wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan ya sanya mutane suka fara zato ko zargin kan cewa ko da kuwa shi, wato ko dai shi sabon shugaban ƙasar zai yi aiki ne kai da kafaɗa domin ya ga ya 'yantar da al'ummar ƙasar Benin da rigar diplomasiya. Ba za mu ce wannan abu zai yiwu ba, amma dai lokaci zai zamanto alƙali.